Babban bankin Najeriya ya yaba wa manoma a arewa maso gabacin ƙasar kan biyan bashin da bankin ya basu a ƙarƙashin tsarin Anchor Borrowers a kan lokaci. Wani babban darakta ne a bankin ya faɗi haka a wurin wani taro na fara biyan kuɗaɗen da wata ƙungiyar manoma ta shirya a jihar Gombe. Bankin na CBN ya baiwa manoman basussukan ne ta hanyar rarraba musu takin zamani, magungunan kashe ƙwari da kuma ingantaccen iri a farkon damuna. Ƙungiyar tuntuɓar juna ta Arewacin Najeriya ta goyi bayan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bisa dakatar da alƙalin alƙalan ƙasar Walter Onnoghen bisa zargin ƙin bayyana ainihin ƙadarorin da ya mallaka lokacin da aka naɗa shi muƙamin. Ƙungiyar ta ce yin haka shine ya dace da doka da oda don ba da damar binciken alƙalin alƙalan ba tare da wata barazana ba. A kwanakin baya ne dai kotun ladabtar da ma'aikatan Najeriya ta buƙaci shugaban Muhammadu Buhari da ya dakatar da alƙalin alƙalan domin samun damar yi masa cikakken bincike kan zargin da ake cewa yana da wasu miliyoyin daloli da ƙadarorin da ya ɓoye bai bayyana ba. Matakin dakatarwar dai ya jawo kace na ce daga ɓangarori daban-daban na masu ra'ayoyi daban-daban a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ingiza ƙeyar tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da kuma tsohon daraktan hukumar bayanan sirri ta ƙasar Ayodele Oke da mai ɗakin sa Folashade Oke zuwa kotu. A ranar 30 ga watan Oktoban shekarar 2017 ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dakatar da Babachir daga matsayin sakataren gwamnatin tarayya bayan da bincike ya nuna hannuwansa dumu-dumu a cikin wata badakalar kuɗaɗe da aka ware don sake farfaɗo yankin arewa maso gabacin ƙasar wanda yaƙin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Hukumar yaƙi da fasakorin kuɗaɗe da kuma ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ta Afirka ta Yamma ta ce ana samun ci gaba matuƙa wurin rage laifuffukan da aka asasa hukumar don yaƙi da su. Shugaban ɓangaren bayanai na ƙungiyar a Najeriya, Mr. Timothy Milaye ne ya bayyana haka jiya Laraba a Lagos. Mr. Milaye ya ce babu shakka ƙasashen yammacin Afirka sun yi rawar gani wurin yaƙi da fasakorin kuɗaɗe da kuma daƙile hanyoyin isassu zuwa wajen 'yan ta'adda ta hanyar ƙirƙiro hukumar yaƙi da fasakorin kuɗaɗe da kuma cin hanci da rashawa a galibin ƙasashen. Ofishin jakadancin Amurka a Jamus ya ce yana nan yana sauraron samun ƙarin bayanai game da wani shiri na ƙasashen Turai da suka ce suna yi na ciniki tsakaninsu da ƙasar Iran ba tare da kare takunkumin da Amurka ta sanya wa Iran ɗin ba. Ƙasashen Turan sun ce cinikayya za ta kasance bisa tsarin ba ni gishiri in ba manda ne ko kuma ta hanyar amfani da kuɗin euro a maimakon dala Amurka. Amurkan ta bayyana damuwarta inda ta ce kada tsarin ya zamanto wata hanya ce ta sassauta tasirin takunkumin tattalin arziki da ta sanya wa Iran ɗin sakamakon warware yarjejeniyar hana yaɗuwar makamai masu linzami da Iran ɗin ta yi. Ƙungiyar Amnesty International mai kare haƙƙoƙin bil'adama ta tuhumi Husawa 'yan tawaye da manya-manyan laifuffukan keta haƙƙoƙin bil'adama a yankunan da ke ƙarƙashin ikon su a ƙasar Yaman. Ƙungiyar ta ce bincikenta ya tabbatar mata da cewa 'yan tawayen na amfani da mugan hanyoyin azabtarwa ga fursunonin siyasa maza da mata da ke hannunsu, kamar yadda kuma sukan yi amfani da alƙalan kotun su wurin yanke hukunce-hukunce masu tsauri akan mutanen da suka kama bisa tuhunce-tuhuncen da ke da alaƙa da siyasa.